Alamar lalacewa matashi guda biyar ne. Rukunan lalacewa matashi biyar ne. Na farko, wanda kaga baya zuwa sallah ana jam'i da shi. Duk matashin da kaga a unguwarku ba a sallah biyar da shi a masallaci, to yana da matsala. Matsala ta zo ta farko, domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Da kaga cewa ba ka son zuwa masallaci kai sallah, to ka halaka. Shi abu na ɗaya. Abu na biyu, ka ji ba ka son karatu. Duk wanda ya ji baya son karatu, shi a duniya ko ina za a je da shi, amma da an ce ga majalisi sai ana ce kai Allah daɗewa ake yi, shi ba za shi ba, baya son karatu. To matsala ta biyu ta zo. Matsala ta uku, rashin sana'a. Tunda ba sana'a, kana so ka cika ƙoshi, kaga dole ka fara ɗauke ɗauke. Shi ya ga an kafa hula ta yi kyau, kuma shi baya da kuɗin siye. Ya ga an yi wani sabon design na ɗinki, ba shi da kuɗi. Ya ga ana ta yayin yin budurwa, ba shi da kuɗi, sai su fara barazana ga kajin unguwa. Na huɗu, shaye-shaye. Da kaga ka fara sha ko ka fara zuƙa, to abu ya ɓaci. Da ka fara zuƙa, in dai ka fara zuƙa ko ka fara ɗanɗanawa ko shinshinawa ko ka fara shaƙawa, to abu ya ɓaci. Matashin duk da ya fara sha ya lalace. Sannan na biyar mafi muni bayan sallah shine faɗa da iyayenka. Domin da baka sallah, baka sana'a, baka zuwa makaranta, kana shaye-shaye, dole babanka ya fara la'antarka da babanka, kuma kana yawan ɗauko musu rigima, kana sata. To sai kaga babanka tana kuka. To wannan kukan baban da kukan baban da tir da Allah ya isa da tsinanne da ɗan banzan da suke ta faɗa, sai taru ya jiƙe ka, sai ka gama yawo daga nan.